An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na fatan raguwar farashin Reece James. Real Madrid za ta sabunta sha'awarta na siyan ɗan wasan baya Reece James daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya tana fatan za a rage farashin ɗan wasan, in ji Marca. Dole ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta rage yawan 'yan wasanta a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma an bayyana cewa Real Madrid na tunanin za su amfana da hakan, domin kuwa za su iya siyan Reece James a kan kuɗin da bai huce fam miliyan 44 ba kawai. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta saka 'yan wasa 13 a kasuwa. Kocin ƙungiyar Erik ten Hag yana shirin sake yin garan bawul a Manchester United kafin kakar wasa mai zuwa. Kamar yadda Daily Mail ta bayyana, jerin sunayen 'yan wasan da ƙungiyar ka iya kasancewa a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara sun haɗa da ɗan wasan gaba Anthony Martial da Scott McTominay, Harry Maguire da Aaron Wan-Bissaka duk suna cikin jerin 'yan wasa 13 da ƙungiyar ta Manchester United ke shirin siyarwa. Kamar yadda dai jaridar Daily Mail ɗin ta bayyana, Manchester United ta shirya sallamar da 'yan wasan da suka hada da Anthony Martial, Scott McTominay, Harry Maguire da Aaron Wan-Bissaka, Phil Jones, Lindelof da kuma Amad Diallo da Facundo Pellistri, Brandon Williams, Alex Telles, Eric Bailly da kuma Anthony Elanga. Waɗannan su ne jerin 'yan wasa 13 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take shirin siyarwa. A wani furuci da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya yi magana a kan ƙungiyar. Gabriel Jesus ya ce, "Ina matuƙar son wannan kulob ɗin saboda ina jinsa kamar ina cikin gidana a koda yaushe," kamar yadda BBC ta bayyana. Jesus ya koma Arsenal ne dai daga Manchester City, musamman saboda rashin samun buga wasanni akai-akai a ƙarƙashin Pep Guardiola. Kuma bayan zuwansa Arsenal ya taimaka wa ƙungiyar har kawo yanzu take matsayi na ɗaya saman teburin gasar Premier League. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Lisandro Martinez an bayyana cewa ba zai buga sauran wasannin kakar wasa ta bana ba bayan raunin da ya ji tsawon lokaci. Ba a tabbatar da yawan raunin ɗan wasan bayan na ƙasar Argentina ba da kuma irin adadin da zai ɗauka yana yin jinya. Amma kawai zan bayyana cewa ɗan wasan zai yi jinya har zuwa watan Mayu. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasan bayan Manchester United Raphael Varane an tantance rauninsa, amma duk da raunin nasa an bayyana cewa akwai damar ɗan wasan zai iya buga sauran wasannin kakar wasa ta bana, kamar yadda David Ornstein ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa a watan Maris ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta aike da hukumar La Liga don sake bata damar ɗaukar Lionel Messi. Amma hukumar ta La Liga ta ƙi amincewa da matakin. Barcelona za ta sake aikewa da La Liga da wani tsarin neman sake dawo da Lionel Messi ƙungiyar. Kuma an bayyana cewa La Liga ta yi imanin Messi ya riga ya amince ya koma Barcelona, bayan da ɓangaren ƙungiyar na tallace-tallace da kasuwanci ya riga ya yi aiki akan hakan, kamar yadda ɗan jaridan nan Gerard Romero ya bayyana. A wani jawabinsa, ɗan wasan gaban Super Eagles ta Najeriya Victor Osimhen ya bayyana cewa, "Ba zan yi ƙarya ba. Wannan kakar wasan za ta zamar min babban burina na zama gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Afirka. A matsayinka na ɗan wasan Afirka, ko da yaushe kana mafarkin wannan kyautar. Kuma wataƙila zan iya lashe ta," in ji Osimhen, ɗan wasan gaban ƙungiyar Napoli, wanda kawo yanzu shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a gasar Serie A. A wani furici da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Erik ten Hag ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United tana buƙatar ɗan wasan gaba wanda ya iya zira ƙwallo a raga, saboda muna buƙatar ƙarfin da za mu iya zira ƙwallaye da yawa a cikin akwatin raga, in ji kocin. Don haka muna buƙatar sabon ɗan wasan gaba don samun sauƙin cin nasara a dukkan wasanni tare da samun sauƙi tare da gamawa da kowane wasanni, kamar yadda kocin ya bayyana wa manema labarai a wannan makon. A wani bayani da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea Frank Lampard ya bayyana cewa idan wani yana tunanin Mason Mount bai riga ya zama babban ɗan wasa ba, to ban tabbatar da cewa yana ganin abin da ɗan wasan yake aikatawa a cikin fili ba. Amma daga cikin aiki tare da Mount, za ku iya tambaya ta yanayinsa, kuma za ku iya tambayar Thomas Tuchel yanayinsa. Haka zalika za ku iya tambayar Gareth Southgate, kocin ƙasar Ingila, hazaƙarsa, kuma za ku iya tambayar Graham Potter. A fili yake Mason Mount babban ɗan wasa ne, in ji Frank Lampard.
Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Ansu Fati yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar duk da sha'awar da ƙungiyoyin Bayern Munich, Manchester United har ma da Tottenham ke yi masa, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi mafi kyau a duniya, kuma a fagen ƙwallon ƙafa na zamani ƙungiyar a yanzu suna da kyau da fara lissafa ƙwallonsu tun daga mai tsaron raga har zuwa ɗan wasan gaba. A wani tattaunawa da aka yi da shi, tsohon golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Iker Casillas ya yi magana ga jaridar DAZN, inda ya bayyana cewa ina matuƙar son gasar Serie A. Ina magana ne game da shekaru 25 da suka gabata, lokacin da gasar ta kasance mafi kyawun gasar ƙwallon ƙafa a duniya. Casillas ya ƙara da cewa yanzu ƙungiyoyin Napoli, AC Milan da Inter Milan sun dakatar da mamayar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus wajen lashe gasar, kuma hakan yana da matuƙar kyau. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin kashe fam miliyan 150 domin siyan taurarin 'yan wasan Brighton and Hove Albion guda biyu, wanda suka haɗa da Mac Allister da kuma Moises Caicedo a kasuwar cinikayyar 'yan wasa mai zuwa. Ɗan jaridar Football Insider mai suna Peter O'Rourke ya rawaito cewa ƙungiyar Erik ten Hag na kallon taurarin Brighton guda biyu a matsayin 'yan wasan da za su ƙara ƙarfafa ƙungiyarsu a kakar wasa mai zuwa. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri, A Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.